Wannan satin na je na yi tattauna da al'ummar jihar Katsina da suka zo daga ƙananan hukumomi 34. Wani ya tashi cikin wani matashin malami yana ya tashi ya ce yana kira ga gwamnatin jihar Katsina ta yi sulhu da 'yan ta'adda. Duk hall ɗin tashi aka yi da ihu kamar za a buge shi, cewa mutanen jihar Katsina ba su yarda da wannan ba. So ba opinion ɗina ba ne. Lokacin da na je aka fara yi mana magana cewa daga sama a yi zo a yi sulhu, a na ce ni ban da problem. Na zo na tara duk manyan Katsina da sarakunan mu guda biyu a nan Government House da duk malaman addini na jihar Katsina manya-manya dai da suka shahara da hakimai da duk wani mai ruwa da tsaki dai a jihar Katsina. Muka taru na wuri, na ce ga saƙo. Nan take suka tashi suka ce ba su yadda ba. In ma zan je in yi, in san cewa ni kaɗai zan je in yi. Sarkin Katsina ma cewa ya over his dead body. So it's not me. Ni position ɗina guda biyu ne. Ni ba zan yi sulhu da ɗan ta'adda ba a yanayin da nake cikin rauni misali. Me rauni? Ai ba wani abu ne rauni in tahi da loudspeaker ina announcing ina mai son sulhu ya zo, dan Allah dan annabi ku zo, ina roƙon su su zo dan Allah dan annabi mu yi sulhu. Ba zan ba. Amma idan ɗan ta'adda yanzu nan maganar da muke ya fito ya ce mani shi wannan abun da yake ya lura da cewa ba daidai ba ne, ya shirya zai yi sulhu da gwamnati a zanna lafiya. Wallahi zan tarbe shi nan cikin gidan gwamnati ma mu yi hira mu ci abinci kuma in yarda da abin da yake son a yi. Ko da kawai yaudara ta zai. Domin ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ma mutum ya zo da yaudarai kai ka anshe shi aka ce. Da kyakkyawan niyya Allah ba zai bar shi ya ci nasara a kanka ba a yaudarai. To mu position ɗin mu kenan. Su wa'annan yara su daina ɓata ma kansu lokaci, kowa ma ya ba su kuɗi su je su yi taro su ce mu yi sulhu, mun yadda. Amma ba mu ce ba mu sulhu ba, amma mun ce ba za mu tai muna neman ɗan ta'adda mai sulhu ba. Kuma yanzu su wa'annan matasan da za su zo suna wannan surutu. To yanzu na ma ba su assignment, suna ji na a wannan talabijin ɗin. Su je su nemo mu 'yan ta'addan da za a yi sulhun da su, don ni ban san inda zan nemo su. Su tahi don Allah don annabi su nemo mu 'yan, ni dai tun da na hau gwamnati ba ɗan ta'addar da ya taɓa zuwa ya ce mai yana son ya sulhu da ni. Na ce mai ba zan yi ba. Amma suna ba su assignment don Allah don annabi su taimaki jihar Katsina da mutanen da ake kashe. Su tai su nemo mu 'yan ta'addan nan, in sun san inda suke su zo mu yi sulhun nan da suke son a yi.